Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 15 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Muryar Sadiq ce ta katse sanda yake faɗin, "Kaga fa Tahir, kamar akwai baƙi a gidan nan, wacce kamar motar ya sayi." Tahir dai sai dai ya kalla, baya magana, suna tafe suna bangaza kafaɗan juna. Tahir ne ya juya ba yana ƙare ma girman gidan kallo da girman sashi-sashi na gidan da irin kayan alatin da ke cikin gidan. Sai kuma ya koma ya bi Sadiq da kallo da ke tafiya zuwa ɓangaren Innani. Kawai sai ya girgiza kai ya ƙara ɗan gudu ya cin masa lokaci ɗaya yana faɗin, "Kamar ba daga gidan nan ka fito ba." Sadiq ne ya murmushi kafin ya ce, "Mutane da yawa haka suke ɗauka." Tahir ne ya kalle shi kafin ya ce, "Dama ni ne kai Sadiq." Da sauri Sadiq ya ce, "Tahir, ka zama mai gode ma Allah da ni'imarsa sai ya ƙara maka." Murmushi kawai Tahir ya bai yi magana ba. Sun kusa isa ƙofar sashin Innani kenan suka ji maganar ta tana faɗin, "Kai Malam Taju, ba san malamai magada annabawa da ƙarya ba. Ka rantse kwaran kwatsa magajin gida ne ka gani." Sadiq ne ya kalli Tahir, shi ma ya kalle, suka sheke da dariya. Da sauri suka nufi ɓangaren ta, suna shiga suka iske ta tafe da sandarta. Ga gilashinta a fuska. Malam Tajuddin na gefenta. Daga bayanta kuma Siyama ce da Sultana, sai yaran Sa'i masu Abdallah. Dama suna ɓangaren nata ne tun safe da Abba da Umma tare da Mama suka shiga gaishe ta. Bayan taɓa hira sai suka tafi ɓangaren Abba suka bar ta da Sultana. Dama 'yar gidanta ce ko Innani. Bata ga kowa ba, bata cika damuwa ba, ta fi damuwa da in bata ga Sultana ba. Sa'ima ce ta zo tafiya da yaranta da ta zo gaishe da Innani suka zo tare da Siyama. Shikenan ta bar su nan ta koma ɓangaren babarta. Ko da Malam Tajuddin ya shigo da akwatin Sadiq yana mai Innani albishir ga magajin gida. Sai masifa take yi da faman tambayar. Ba Sa'imar ce ta zo ba? Na ta ita zo ta kwashi 'ya'yanta ta tafi gidanta. Mun gaji da su. Siyama yarinya ce Sara Sultana sun riga sun san halinta, ba su bi ta kanta ba. Innani duk santa da baƙo, to in ya zo gidan Sulaimanu kada ya wuce kwana 3. Komai mutuncin ku da kuke yi. Ba ta son ka share ƙafa ka zauna, yanzu za ta fara sakin maganganu. An zo an ɗora ma Sulaimanu nauyi. Allah na tuba, shi ma rufin asiri ne, amma ba shi da shi. Ko da kuwa jikokin shi ne sai ta ce ai suna da gidan ubansu, su zauna can mana. Innani bata yarda da Malam Tajuddin ba, shi yasa ta miƙe kamar ta kifa tana rantse-rantse. Da kuma faɗin sai ya rantse mata kuma sai ta gani. Ko a yanzu ma bata lura da shi a gabanta ba, sai faman faɗi take. Malam Tajo ya rantse kada ya zo ya shirga mata ƙarya. Sultana tana bayan Innani ta leƙo tana kallon Yaya Sadiq, shi kuma hankalinsa na wajen Innani. Yana ta mata murmushi. Siyama ce ta buga ihu ta nufe tana faɗin, "Wallahi Innani da gaske Yaya Sadiq ne." Ta faɗa jikinsa cikin tsananin murna. Sa Abdallah ma suka nufe suna faɗin, "Uncle." Riƙe su ya gabaki da yana dariya. Innani sai ta rikice ta fara faɗin, "Ke dan uwarki Siyama, ina magajin gida?" Sadiq ne ya saki Siyama ya ƙarasa ya riƙe sandar Innani, ya saka hannu ya ciro gilas ɗin idonta. Ya goge mata sannan ya maida mata. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Gani nan fa. Tun ɗazu a gabanki Innani, ko dai har yanzu idanuwan naki da sauran gyara ba kya gani ne?" Ajin muryar magajin gida sai ya rikita Innani, ta riƙe shi gam. Tana faɗin, "Allahu Akbar. Abubakar Saddiƙu ne a gabana?" Sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Yau dai ga magajin Suleimani ya dawo. Dole na damu, kwana nawa ba mu yi magana ta wayar zamanin nan ba. Suleimani fa kai kaɗai gare shi magajinsa. Dole na shiga damuwa in ban ji ka ba." Rungume ta yana faɗin, "Innani, ina nan lafiya. Ai na gaya miki hidimar ƙasa nake yi a can Zaria ko?" Innani ce ta ce, "Iya haka kuma ka ce. To yanzu daga can Zariyan kake?" Kai tsaye juya yana kallon Tayar wanda ya ɗauki Afiya. Ya nuna mata Tayar kafin ya ce, "Daga Daura muke, tare da Tayar muke." Innani ce ta shiru tana bin Tayar da kallo kafin ta yamutsa fuska. Ta ce kuma, "Wane wani Tayar?" Sadiq na dariya ce, "A Tayar abokina Innani?"
Ai sai ta washe baki tana faɗin, a'a ɗan ƙwalo ba ka ce Attahiru. Naga yayi wani fari. Naga yayi wani fari ne. To farin me wannan dai shegantaka? Shi bai zo ya rungume ni ba, ne mishi oyoyo. Sadiq ne ya kalli Tahir yana dariya, shi ma dariya yake sauke Afiya ya nufi Innani. Ya rungume ta yana faɗin, Allah ya bar mana ran innaninmu. Maƙiyashi ce tana faɗin, ka ji daɗin tsokana. Dariya ya saka idanuwansa na kallon Sultana da ke bayan Innani kanta na ƙasa, tana wasa da gefen hijabinta. Da ƙarfi ya ce, Sultana dama kina nan? Ya makaranta? Sai a lokacin Sadiq ya ganta, kallo ɗaya mata bai yi mamakin tana wajen ba. Tana wajen bai sani ba. Yarinyar ba ta da hayaniya ko kaɗan. Yana mamakin yadda ta so ta zo. Tasu ta so ta zo ɗaya da Innani. Sai a lokacin ta gaishe shi ya amsa cikin sakewa kada ranka da ta kuma gaida Tahir ya amsa yana tsokananta da matarmu. Tana jin haka ta ruga da gudu tana jin kunya. Sadiq ne ya take kafar Tahir yana hararsa da ido, shi kuma ya kamar bai gani ba. Innani ce ta tattara su sai sashinta bayan ta ce masu Yama, maza je ki gaya ma iyayenki ga magajin gida nan da Attahiru a kawo musu abinci. Ta juya tana kallon suna zama a kan kujerun falon domin ɗakin Innani ko amarya ta same shi sai hamdala. Sadiq ta kalla kafin ta ce, magajin gida me zaka ci a kawo muku? Kai ne baka faɗa kuna hanya ba. Da tun safe na hana kowa zaman lafiya a gidan nan. Sadiq ne ya ce, Innani sai an jima ko za mu iya cin wani abu. Sai da muka karya sannan Hajja ta bari muka kamo hanya. Innani ce ta washe baki ta ce, shi yasa nake ƙaunar kakar Attahiru. Tana kula min da kai kamar yadda nake kula da kai. To ya kuka baro su? Attahiru ya wajen 'yan uwan naka na can Daura? Tahir ne ya bata amsa da suna gaishe ta. Lokaci ɗaya tura mata leda gabansa yana faɗin, Hajja ce ta ce a kawo muku Innani. Ayar ciki ta ce ta kice. Innani ce ta jarira ta ƙara gyara zaman gilashin idanuwanta lokaci ɗaya tana faɗin, kai na ji daɗi kamar ta san ina son wasa haƙora na kwanakin nan. Sadiq ne ya kalle ta yana mamakin ta, matar da kullum cikin cin nama take da kayan daɗi amma tana faɗin kwana biyu wai bata wasa haƙora ba. To ina ma ta ga haƙoran? Tana washe bakin ya ga na robar ta das a bakinta. Suka kalli juna da Tahir suka sa dariya. Sultana kunya ta sa ta kasa zuwa falon Abba ta faɗa musu dawowar yaya Sadiq, sai Siyama ce ta faɗa. Umma ce ta miƙe da sauri tana faɗin, autana ya zo ganin gida kenan. Haka ma Abba ya miƙe har jikinsa na rawa faɗi yake, mun yi magana da shi jiya kuma bai ce mun zai zo ganin mu ba. Ke Suwaiba a shirya wa magajin gida abin karyawa. Siyama ce ta yi saurin cewa, Abba shi da Tahir ne fa. Abba na bin bayan Umma ya ce, to dama duk inda kika ga magajin gida za ki ga Attahiru a wajen. Ki yi ƙoƙari Suwaiba kafin Innani ta fara faɗan an ba su da yunwa. Mama ta ce, to Alhaji amma mu je nima mu gaisa da su. Siyama za ta yi ma Salima magana za ta ji da abin karya wannan nasu. Abba ya ce, a'a ba na son ƙorafin Innani, kin san halinta. Ki je kawai ki yi abin da na saka ki. Mama ba ta da mafita illa juyawa zuwa sashin da tana danne abin da ke ranta. Tana shiga ta ga Sa'ima da Salima suna hira a falon, ganin yanayin ta yasa suka haɗa baki wajen faɗin, mama lafiya? Sai ta saki fuska kafin ta ce, magajin gida ya zo, ku je ɓangaren Innani ku gaisa da shi kafin kakarku ta fara tsine muku. Salima ce ta miƙe da sauri tana faɗin, buro ya zo. Kafin mama ta ƙara magana ta fice a guje. Sa'ima ce ta miƙe tana gyara lulluɓin ta ce, mama bari na je mu gaisa da ƙanina. Na yi kewarsa sosai. Mama ce ta murmusa tana faɗin, ki turo min Siyama ta taimaka mun wajen haɗa musu abin kari. Ta amsa mata da to ta fice. Tunda mama ke da girki sannan rana Asabar da Lahadi 'yan aikinsu ba sa zuwa tunda yaran na gida, kuma a tsarin su a ƙarshen sati duk mai girki ita za ta yi da kanta saboda Alhaji na gida. Ko da Sa'ima ta isa sashen Nani ta iske Abu riƙe da hannun Sadiq kamar wani zai ƙwace shi. Gefensa kuma Umma ce ya ɗora kansa saman kafaɗarta ya narke kamar yaro. Gabansu kuma Siyama ce da Salima.
Sai su Afiya kowa sai magana yake yi. Salima fari take, ya Sadiq, tun wata ɗaya da ya wuce na ga chatting ɗinka a wasa, na yi maka chatting a wasa amma baka duba ni ba. Ta faɗa cike da shagwaɓa. Siyama kuma faɗi take, ya Sadiq, mu ma a siya mana waya ni da Sultana. Sai da aka faɗi Sultana ya ɗaga kai yana kallon ta, tana gefen Innani ta rakuɓe kanta ƙasa kamar wata marainiya. Tahir ya kalla da ke kallon sa, gira ya ɗaga masa, shi kuma ya walla mishi harara. Innani sai masifa take. Haba dan Allah ku bar mun jika ya huta, daga dawowarsa kun fara damunsa da ƙorafe-ƙorafe. Sa'ima ce ta murmushi sannan ta sallama falon Innani tunda ba wanda ya san da tsayuwarta. Tana shigowa Sadiq ya miƙe yana faɗin, "Yaya." Kai tsaye miƙe ya nufe ta, suka rungume juna cikin farin ciki, ta shafa kanshi tana faɗin, "Ɗan ƙanin mu, mun yi kewarka." Yana dariya ya ce, "Ba ku kai mun ziyara ba shi yasa." Ya faɗa cike da shagwaɓa. Da sauri ta ce, "Kada ka damu, za mu riƙa zuwa. Sanni a hanya Tahir, tare kuke kenan. Sai yau muke ganin ku." Tahir na murmushi suka gaisa, tana mishi tsiye baya zumunci sai dai in tare da Sadiq. Umma da Abba bakin su ya rufuwa duk wata walwalar gidan Alhaji Suleiman tana tafiya ne tare da farin cikin Abubakar Sadiq. Da ƙyar ya kwaci kansa zuwa sashen shi da Tahir suka yi wanka sannan suka kwanta domin su huta. Tahir na kwance akan makeken gadon ɗakin Sadiq yana kuma ƙarewa ɗakin kallo. Babu abin da babu na more rayuwa, kaya ga su nan kala-kala. Takalma ga ɓangaren su nan. Ga wardrobe ɗin kaya, bai ga abin da Sadiq ya nema ya rasa ba. Har cikin bedroom ɗinsa akwai ƙaramin tibin bango bayan fuskekiyar plasma da ke falo. Sadiq gajiya ta sa ya fara bacci, shi kuma ya kasa sai kawai ya tashi ya koma falo. Ya flat saman ɗaya daga cikin kujerun falon. Sadiq bayan ya kunna kallo, remote a hannunsa yana sarrafa shi. Iskar AC na kaɗa shi ta ko'ina. Kayan Sadiq ne a jikin shi, riga ce mara hannu. Sababbi sai wando tirikwata, sababbi ne Sadiq ya bashi, bai taɓa sa su ba. Yana nan kwance Siyama da Sultana suka shigo da basket cike da kayan karyawarsu. Suka yi mishi sani da wuta suka fita. Tarbiyyar gidan Sadiq mai kyau ce duk da sun taso cikin gata. Ko da Sadiq ke yayan su ba a ba su damar su shigo sashin kai tsaye ba. Yanzu ma sai da ya ba su izini sannan ba su zauna ba. Suna kawo abin da aka aiko suke tafiya. Gwara ma yayyinsu su yaya Surayya sukan shigo su zauna a yi hira da su. Tahir ne ya miƙe ya ja kwandon gaban sa, farfesun kayan ciki ne. Sai ruwan zafi, soyayyen ƙwai da biredi, sai farfesun kaza. Shi ya zuba ya ci har yana dangwale da biredi. Bayan ya gama ya sha lemon kankana mai sanyi ya koma ya kwanta yana hamdala. Tun yana kallo sama-sama har bacci ya kwashe shi, wayarsa ba caji. Sai ya saka ta caji cikin bedroom ɗin Sadiq. Ba su suka tashi ba sai lokacin sallah azahar, shi ma ɗin Sadiq ne ya tashe shi. Sun makara ma a jam'i, sai a gida suka yi. Suna cikin sallah aka sake kawo musu wani kwandon abincin na safe ya tadda na rana kenan. Sadiq ne kaɗai ya ci jalof ɗin shinkafa, Tahir ya ce sai an jima. Ashe suna bacci ban sani ba, Innani ta saka Sultana ta kira mata ƴan uwan Sadiq tana faɗawa kowacce ta zo magajin gida ya zo. Ko da suka sauya kaya suka isa sashin Innani cike da 'ya'ya da jikoki, dama sun ƙosa su gan shi. Innani ce ta hana su zuwa ɓangaren sa, ta ce yana bacci kada a dame shi. Suna shigowa ɗakin Innani ya ɗau ihu na 'yan uwa. Har da Abba da Umma da Mama yau a sashin Innani suke, tunda dama in dai Sadiq na gida wajen zaman sa ɓangaren Innani ne. In ya je sashin Umma sai domin keɓewa ta uwa da ɗa. Sashin Mama kuma yana shiga su gaisa su hira da ƙannensa. Sashin Abba kuma yana shiga in magana ta sirri ta haɗa su ko yana son a yi wani abun. Hajiya Sirai ce ta fara tasowa, ita ce babba a ɗakin Hajiya Umma. Cikin annuri ta ce, "Autan Umma ya zama saurayi." Ta faɗa tana dariya. Sadiq sai murmushi yake nan ya nufi yan uwansa. Surayya ce da Sadiq, Sajida da Sa'adatu. Subayatu da Saddiƙa ba a garin Gusau suke aure ba. Sai ɓangaren ɗakin Umma, Sa'ima, Sakina, Shahida Sai Ummara Salaha ta raka mijinta sai muna Lagos bata nan. Tsakiyarsu ya zauna suka yi suna hira. Tahir kuma na gefe shi ma cikin farin ciki. Suka karɓe suka gaisa a mutunce da tambayar mutanen gida. Juyaye suka gaisa da mama, Umma da Abba dama sun gaisa tun ɗazun. Inna ni ko na gefe sai tauna ayata take. Da an ce inna ni Mujahid sai ta fara masifa tana faɗin ba zan ba da ba. Ba wacce ta siyo ta kawo min. Sai kakan yaron nan a Tahir, saboda haka ba shegiyar da za ta ci. Sadiq ne ya kalli ta kafin ya ce, "Inna ni, ba na hana ki zage-zagen nan ba?" Da sauri inna ni ta ce, "Ya haƙuri magajin gida, raina ne ya ɓaci. Haba, da abin da yaran nan suka gani da shi sai sun yi ƙoƙarin raba ni da shi. Ni ma ɗan nawa ba arziki gare shi ba, rufin asiri ne, kowacce tana da miji. Ta je mijinta ya siya mata mana." Kai tsaye juya yana kallon yan uwansa kafin ya ce, "To kun ji, kada wacce ta ƙara roƙar inna ni abinta. Kowacce tana da miji ya siya mata, ita ma ɗan nata da ke siya mata ba shi da wani kuɗi sai rufin asirin Allah." Inna ni na dariya da haƙoran ta ce, "Allah ya tsare mun kai jikana." Dariya aka sa ga baki ɗaya falon na diramar Innani. An samu da bata fashe da kuka ba ko ta yi tsina-tsina da ta saba, yau bata yi shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.